Ku sani fa, idan kana tunanin wancan ya tafi a banza, gobe kai ne dan durin uwarka. Yanzu dan girman Allah, sojojin ƙasar mu, wannan ba abun kunya bane a wurinku a ce an kama janar na soja, an shiga da shi daji, an kashe shi?
To, irin ainihin abubuwan da suke faruwa a faɗin Najeriya kenan. A lokacin da aka kama janar na soja aka shiga daji da shi tsawon watanni. Sannan kuma bayan 'yan bindigar sun gama abin da za su yi, sun buƙaci abin da za su buƙata daga hannun gwamnati. Inda suke nuni cewa 'yan bindiga an kama musu yaransu ƙwaya uku. Sannan kuma an kama musu shanu sun kai ƙwaya 700 da awaki. Inda suka yi gargaɗi suka ce in dai ana so su saki shi wannan janar na soja, shi wannan janar ɗin na soja da shi da matar shi. To sai an sako musu yaran nan nasu ƙwaya uku da aka kama, biyu a Katsina, aka kama ɗaya a jihar Kano. To sai an sako musu su, sannan kuma an sako musu shanunsu da kuma dukiyarsu da aka kama su da ita. To a lokacin ne su ma 'yan bindigar za su saki wannan janar na soja. Inda gwamnati ta yi watsi da wannan abun, sannan kuma take kallon abun a kamar abin da ba zai yiwu ba. Sannan kuma ta ƙi ɗaukan abun da muhimmanci. Sai ga shi yanzu da aka kashe shi wannan janar na soja. Sannan kuma abin ya zo yana damun gwamnati. Sannan kuma gwamnati suke tunanin wai wane irin mataki za su ɗauka a kai. Bisa tun lokacin da aka kama shi wannan janar na soja, 'yan ta'addan suka yi bidiyo, sannan kuma suka yaɗa shi a duniya, kuma suka wallafa, suka ce suna so kowa ya gani a faɗin jihar Najeriya. Kama daga kan mai mulki da kuma mara mulki. Amma duk wannan bai sa gwamnati ta gargaɗe su ta kuma shiga taitayinta ta san me take yi ba, ta gyara zamanta. Sai ta yi watsi da su, ta nuna ba ma ta su take ba, ba ma ta san da zaman su ba, ba ta su take ba. Ita abin da ta sa a gaba yanzu shi ta sa a gaba kawai. To mai saurare, za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka, da ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar samun labaran ko da zarar mun ɗora ku akai akai. Kana kai mana liking, sannan kai mana comment domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka wannan abun ya matuƙar razana wato matuƙar 'yan arewa da kuma ainihin jami'an rundunar soja. Duk da cewa su ma suna sakaki da irin abubuwan da yake faruwa da su. A lokacin da aka kama wannan janar na soja, kamata ya a ce su ɗauki kayan aiki su shiga cikin daji, ko da kuwa ba a ba su command ba daga sama. Tunda shi ma babban ma'aikaci ne, tunda janar ne na soja, ai yana da yara a ƙasansa wanda ba su ƙirgu ba, wanda zai iya jujjuya su. To kamata ya a ce ƙananun su ɗauki makamai masu linzami da kuma makamai na gaske su shiga jejin domin su ƙwato shi. Saboda in dai suka shiga daji a jihar Katsina, ba inda ba su iya zagaya su fito ba kuma a ranar. Kuma za su iya farwa 'yan ta'addan da 'yan bindigar. Wannan abun ne ake ganin kamar daman cewar da haɗin bakin ma'aikatan su kansu. A lokacin da wani ya fito a gidan jarida yana cewa shi ɗan Fulani ne, sannan kuma shi ɗan ta'adda ne. Kuma duk wani ta'addanci da ake yi a Najeriya da haɗin bakin sojoji da haɗin bakin 'yan sanda. Saboda tare da su suke aiki kuma su suke ba su kayan aiki. A lokacin da yake cewa duk wani mai hankali ya duba ya ga su a ina su samu bindiga ta aiki, kuma a ina su samu kuɗi, a ina su samu man da suke sha a cikin mashina ko kuma cikin motocinsu. Ai dole sai dai in gwamnati ce take tura a kai musu. Inda ya gargaɗi ya fito ya ce to gwamnati ce ta ba su kwangila kuma ita take biyan su albashi duk wata. Su ma yanzu tamkar ma'aikata haka suka tashi a faɗin Najeriya. To mai saurare, sai ku ci gaba da biyo mu domin cikakken labaran da za mu kawo muku.